Assalamu alaikum. Da Allah ku yi mini sharing, ina da sako. Sakon da aka gare ni zuwa CNSP. CNSP, akwai abokanmu, 'yan uwanmu waɗanda an Mauritaniya. Ku yi sharing don girman Allah. Sako ne. Akwai 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda aka san Mauritani. Wallahi waɗanda sun ka kirayo Nijar sun yi mutum uku ko hudu. Situation kin 'yan Nijar a kasan Mauritani babu zaman lahiya. Paske a Mauritani gida-gida ake shiga ana kamo 'yan Nijar. Kuma ana doko su ana ta zuba su cikin dajin Mali. Jiya 'yan Nijar cikin gidajensu sai a zo cikin gida a kamo ɗan Nijar, sai a sa cikin mota sai a tafi da su. Sun ka ce mini jiya mutanen da an ka kama cikin wata wilaya da ake ce ma Adilbagaru sun yi mutum 20. Kuma ba wai Nouakchott kawai ba, wanga aiki ana yi ne Kifa, ana yin shi Kennedy, ana yin shi Silbabe, ana yin shi Rosso, ana yin shi Alega, ana yin shi Nema, ana yin shi Layun, ana yin shi Amurji, ana yin shi Mashish, ana yin shi Baskono, ana yin shi ko ina cikin Murtani, har garuruwan da ban kira ba, don babu garin da ban sani ba a Murtani. CNSP, ku kai matalakawanku agaji na Murtani. Ku yi convoquer kin ambassade na Murtani a Niamey, su ba ku hujja abin da aka yi ma 'yan Nijar cikin ƙasar Murtani. Paske akwai Murtaniyan cikin Nijar waɗanda ni da kaina na san su cikin Tawa sun yi mutum 7,000 waɗanda ka aiki a Nijar. Paske mu buzaye mu ne mun kasan su, amma waɗancan sauran kabiloli ba za su gane su ba don suna ganin sun aza buzaye ne. Me mu mun san su, Larabawan Murtani waɗanda a Yamai, waɗanda a Zandar, waɗansu a Tawa, waɗanda a Agadas, kuma wallahi à l'aise ne suke. Babu mai tambayar su ma karti don an azama buzaye ne, alake 'yan Murtani ne. CNSP, ku kai matalakawanku agaji na Murtani. Talakawanku na Murtani suna kuka. Talakawanku na Murtani suna cikin damuwa. Talakawanku na Murtani ana yi musu walakanci kamar dai ba mutane na ba. Cikin gidajensu aka kamo su. Ba wurin aiki ba ma. Cikin gidajensu suna zamne, a zo a kamo su kamar an kamo awaki, a sa cikin mota, mota ba wai mota ma mai kishuru, mota iri waga ta bodi baya, a sa su kamar bisa a zo cikin saharan Mali a zube. Ku kai matalakawanku agaji, CNSP. CNSP, ku kai matalakawanku agaji. Ku yi mini sharing kin bidiyon nan domin sako ne ga CNSP. Assalamu alaikum.
Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, da shi da wakiltaccen hukuma a ma'aikatar da'irar Tawa, Malam Sahabi Musa, sun shirya wata haɗuwa a wannan safiya ta Laraba, 2 ga watan Abrilun shekara ta 2025, tare da su da dukkanin waɗansu wakilan jama'a masu faɗa a ji a nan ɗakin taro na ma'aikatar da'ira da ke a cikin birnin na Tawa. Makasudin kiran wannan taro shine waye kan wa'annan mahalarta bisa kan mahimmancin afuwa da yahiwa, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga 'yan ƙasa tun bayan kammala taron ƙasa, bayan fatiya da taken ƙasa da aka yi. Wakiltaccen hukuma a ma'aikatar da'irar Tawa, Malam Sahabi Musa, shine mutum na farko da ya fara ɗaukar magana. A cikin jawabin nasa da farko, ya miƙa saƙon barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar da'irar Tawa. Ya sake amfani da wannan magana da ya ɗauka, ya yi kira ga al'umma da su yi afuwa da yafiya ga dukkanin laifin da suka yi ma al'ummar da'irar Tawa.
A sunan duk jama'ar da'irar Tawa, muna muku barka da sallah. Allah shi maimaita muna. Allah ya sa azumin da mun kai karɓaɓɓe ne. Bayan shi, a sunan duk jama'a da'irar Tawa, muna roƙon duk jama'a gafara. Saboda kun san aiki an ka kawo mu. In an ka ce aiki, an ce a gyara. In an ka ce a gyara, dole sai an kalbace wuri. Wanda aka kalbace wurin shi bai jin daɗi. Mu so muka su iya ganewa bisa ga aiki na, saboda shi mun ka ce a ƙare muna gafara.
Tunda shi rashin yahewa ciwo ne, abu ne wanda ga zama cikin ɗan zuciya. Amma in ka yahe,
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Khamis, yau jeudi 5 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na Abril, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine ƙasaitaccen taro da muka gabatar a jiya a nan cikin garin Tawa a Communauté Urbaine. Kenan wannan taro ne wanda aka shirya shi don haɗin kan 'yan Nijar da yafe ma juna laifukan da ke da kwai a tsakani, domin a taru a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, don mu taru mu gina ƙasanmu ta Nijar, mu baiwa maraɗa kumya. Wajen wannan taro akwai mai girma gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umar Tawaye, akwai mai girma magajin gari kenan Ade, akwai mai girma Préfet, akwai mai girma ainihin uban talakawa shine mai martaba Sarkin Tawa, da sauran malamai da ma'abuta ƙungiyoyi, duka an haɗu domin mu haɗu wuri ɗaya, mu yafe wa juna, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, domin babu yanda za a iya cin nasara a cikin tahiya in ba a yahewa. Ba a iya cin nasara in babu haɗin kai. 'Yan siyasa sun rige sun zo sun raba al'umma, sun sanya ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umma don su yi amfani da wannan dama su samu yanda za su cin karensu babu babbaka a cikin arzikin ƙasar Nijar. Da haka an raba miji da mata, ga miji da mata ana tare amma ana ƙiyayya saboda ita partin ta daban, shi parti ne daban. Ɗa da uba parti daban, haka kawai. Maƙoci da maƙoci haka kawai. Cikin gari guda za ka iske ana ƙiyayya da juna, ba kowa ya kawo ta ba illa 'yan siyasa suka haddasa wannan fitina don su kasance sun samu galaba da cin nasara akan abin da suke guri. Shine mai girma shugaban ƙasa, Président de la République du Niger, Général d'armée Abdourahamane Tchiani, ya yi kira da babban murya cewa ya kamata 'yan uwa mu taru gaba ɗaya, mu yahe wa juna, mu ainihin wato a haɗu wuri ɗaya domin mu gina ƙasanmu ta Nijar. Babu abin da yahiya ke rage wanda ya yahe face izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana ƙara izza ga duk wanda aka yi masa laifi ya yahe. Da haka kan mu kasance masu busassun zukata, mu ce ai an yi muna ba za mu yahewa ba. Ana yahewa, 'yan uwa musulmi. Allah kan shi yana yahewa. Ba gidan kwaso an ka kai mutum ba an ka sake shi. Har alƙiyama akwai waɗanda za a sanya su a cikin wuta, Allah ya yi musu rahama ya hiddo su daga wuta ya kai su aljanna. Ana fahimta? Akwai waɗanda Allah sai ya tabbatar musu da laihinsu a hilin hisabi, sai su yi tsaye-tsaye gaba ga zati, gaba ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai sa shamaki tsakanin shi da shi wannan bawa, ya ce masa kai na kai yi kaza rana kaza, ce wallahi ni na ya ubangi. Kai ka aikata kaza, ce wallahi ni na. Sai ce to yanda ni suturta ka a duniya, ko na alkiyama na suturta ka, tai ka shiga aljanna. Allah kansa gafurur rahimun ne, Allah mai rahama ne mai jin kai, siffa ce ta Allah. Da haka mu yahe wa junanmu, kan mu komo mu yi ta magunguna, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, za mu kasance masu busassun zukata kenan.
Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba ku so in kun kai ma Allah laihi shi ma Allah ya yahe muku? Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin karamci da makarimul akhlaq, ɗabi'a mai kyau. Ku duba ku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, an aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Wata rana ya hita ya tayi wurin nasiha, da ya zo aka jihe shi Ta'ifa, aka kan jiho Annabi sallallahu alaihi wasallam, jini ya washe ki sai da ya cika masa diddigi inda takalminsa yake. Ya faɗi wani wuri zamne, sai ga mala'ika na musamman Allah ya aiko ya ce a tai a tambaye shi wa'yanga da suka yi masa wanga karan aiki, shina annabin Allah, jakadan Allah gaba ɗai, fiyayyen halitta, me yake so a yi musu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, na gode ya Ubangiji, amma Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ka shiryar da bayunka, ka shiryar da al'ummata, ba su san ni ko wane ne ba. Shi na sa Allah maɗaukakin sarki yake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyaukyawar ɗabi'a, yana ce masa wa innaka ala khuluqin azim, kana da ɗabi'a mai kyau. Ana son musulmi ya zamanto mai kyaukyawar ɗabi'a. Ta wurin zuciya da mummunar ɗabi'a ba ɗabi'a ne ba na musulunci. Duk yadda aka yi maka laifi, ya aka ce ka yafe, ka yafe. Mu yahe mu junanmu ƴan uwana musulmi. Magana ce ta ilimi, magana ce ta basira, magana ce ta tausayi. Mai girma shugaban ƙasa, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani yayi a wannan wuri. Amma wallahi sai ka aje hankalinka kana karatun addinin musulunci da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan zaka san martaba wannan magana ta mu taru mu yahe mu juna. Ba mu iya cin nasara in muna ƙiyayya da junanmu. Ni ina ƙiyayya da kai, kai kana ƙiyayya da ni. Ana iya game kai da kai a cuta mini, ana iya game kai da ni a cuta maka. Amma in muka haɗa kai muka yahe juna abubuwan da ke cikin rayukanmu muka ɗebe, za mu taru mu ci nasara akan duk wanda ya tinkare mu. Saboda haka wannan taro a jiya muka gabatar da shi, kuma insha Allah za a ci gaba da wayar da kano al'umma akan muhimmanci yahiya. Babu abin da zai ƙara mu ɗan adam illa izza, wanda duk yake yahewa, ya ai maka laihi ka yahe. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka taimake sa. Allah kai ka kawo shi saman wannan karaga ta mulkin ƙasar Nijar. Ya Allah ka gani da ilimin ka 'yan Nijar suna bayan wannan bawa Allah. Allah ka shiga a cikin al'amuransa. Allah ka shiga a cikin al'amuransa. Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa. Allah ka yi masa ruwa, ka yi masa tsaki a cikin al'amuransa. Ya Allah ka taimake sa a cikin wannan jagoranci. Ya Allah kakka bar sa da iyawarsa. Allah da iliminka yana da maƙiya bayyane da ɓoye, yana da maƙiya jar fata da baƙar fata, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da tausayinka da jinƙanka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da yiwuwarka da musibarka da rashin ruwan sama, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bari in tsaya cikin katakon ga in yi bidiyo na. Wani ya kire ni ya ce mini, Habibu, ni ce ni. An ka ce jiya na kai shiga 10 cikin kwanton ka in ga ka ce wani abu. Ni ce akan mi fa? Ya ce akan yahuwa da an kai ta Nijar. Wadda ka hito ka ce a muku bayanin yahuwan nan. An ka ce a Baba Tiani yana nuhin a yahe ma juna dai ƴan ƙasa cikin azumi. Ni kuma da dai ilimi na da fahimta ta da wayo na da hankali na, na san da ba waccan yahuwa ta wata ku gafarta ma juna wanga dan yin magana wanga ake magana ba ta abun ga wadda Tiani ya ce. Yana dai nuhin dai ɗan Nijar ku yi hankuri ku yahe. To ni dai nawa dai hakki nawa ni in je ban yahe ba. In ka san kai ma baka yahe ba, ka laba min lamba 1. In ka san kuma ka yahe har gaban Allah subhanahu wata'ala hakkinka na ɗan ƙasa, ka danna lamba 2. Bonne journée.
Partage kawai za ku yi, ku yi partage, ku yi partage, il faut partager la famille. Magana muke ta al'umma da gwamnati, shi ya za mu yi mu tsira. Partagez moi la vidéo. Shi ya za mu yi da al'umma da gwamnatinmu mu tabbatu akan turba guda wadda za ta sa mu tsira. Waga magana ita ce ta kai mu muka zo muka binciko babban malaminmu inda ya ba mu dama. Malam, muna godiya da waga damar da aka bamu inda za mu zama da kai ka tunatar ma al'umma turbar da ya kamata su bi tare da gwamnatinsu don tsira game da wanga lokacin da muke ciki a yanzu. Malaminmu shine Malam Hamis, Malam Hamisu Aqida daga jihar Maradi. Wanga live in za a buɗe shi insha Allahu ta'ala venter, wato ƙarfe 8 bayan sallar magariba insha Allahu ta'ala. Kenan muna kira ga al'umma su maido hankali a yau daga an yi sallar magariba live ne za a yi na ƙasa, na ƙasa da ƙasa, inda malaminmu zai haɗa mana abubuwan da Allah da manzon shi ya ce don tsira bisa ga wagga magana da wanga lokaci da muke ciki da irin zagon da turawa mulkin mallaka suke mana. Da haka insha Allahu ta'ala kada ku yarda ku yi ratayen wanga live in venter 00 insha Allahu ta'ala a masallacin Malam Hamisu Aqida a garin Maradi. La famille, muna godiya, ku yaɗa mana wanga live.
Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.